Hello Gen Zs, barkanmu da sake jamewa da ku a sabon episode ɗinmu na Arewa Gen Z, Ramadan Karim, da fatan kuna ibada lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Kamar yadda kuka sani, ni da Abba muna jagorantar ku cikin segments ɗinmu, shirye-shiryen da ke cikin wannan shiri, inda idan muka yi chit-chat ɗinmu na a gani na, my view, his view, your view, sannan kuma sai mu tsallaka shirin e-spotlight. Baya da haka kuma yau za mu kasance da wakilan U-Report domin yin bayanai akan ita manhajar U-Report da taimakon da take kawo mana baki ɗaya. Bayan nan kuma sai mu zagaya Afirka a daƙiƙa 60, sannan mu cake a that one thing kafin mu kakkaɓe kayanmu mu tafi mu baku guri. In the studio ina tare da mutumin nawa, Abba S Boy.
A tafa mun, a tafa. Okay. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Bari a tafa maka.
Assalamu alaikum. Ramadan Mubarak a jama'a maza da mata, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon episode. Maryam duk ta gama duk wani bayanai da za a yi, so kawai za mu tsunduma ne straight to a gani na.
Ƙwarai.
Ba a wannan a gani na din kaman wanda episode din kwanaki shi ma dai wannan dai duka dai About cewa babu babu
Eh, it's about Ramadan. Musamman mu matasa, ko ba haka ba, we are always on social media.
Exactly, babu jayayya, ni da Maryam za mu tattauna.
Yau wannan karin ma yauwa we are together.
We are together.
Family issue.
So maudu'in shine social media and Ramadan. Ta yaya za ka iya balancing wa'innan abubuwan guda biyu?
Ƙwarai.
Kowa ya sani cewa a wannan wata na Ramadan wata ne mai matuƙar falala, wata ne da ya kamata a ce mun kiyaye ganinmu, mun kiyaye jinmu, mun kiyaye harshenmu. Akwai abubuwan da dole to kuma social media nan duk wa'innan abubuwan akwai su a cikin social media.
Ƙwarai. Akwai abubuwa.
Social media nan da abin da kake so ka gani za ka gani, depending on abin da kake searching.
Za ka gani.
So amma idan mun shigo Ramadan, me da me ya kamata?
Ƙwarai da gaske.
Malama Maryam.
Abubuwan nan da maybe kai ka sani idan tsarkakakkiyar social media ce da kai ka sani, idan ma dirty one ne ka sani, to ka san yadda za ka yi kuma kai cleansing kanka, kai cleansing social media ɗinka, saboda mu a koda yaushe muna kan social media.
Exactly.
To idan ka tattare wayannan abubuwan marasa kyau da ke social media ɗinka, ka jingine a gefe, sai ka ɗauko masu kyau. Akwai su Nasib ɗin nan, duk abubuwan da kake buƙata na Ramadan, akwai zikirai, akwai me, akwai me za ka iya yi. Social media ɗinka clean, ba ruwanka.
Kisa wani manhaja ne aka yi wanda za ka dinga saka ma kanka wani daily challenges. Okay, yau ina so in yi istighfari kala kaza. App din zai dinga tana maka. Yau ina so in yi karatu izu kaza, zai dinga tana maka duk irin wayannan abubuwa.
Abubuwa.
Sannan wa kake following a social media?
Ƙwarai.
Babu yanda za ka ce kana following mutanen da ba su abin da ya kamata kuma ka ce za ka ga abin da ya kamata. So akwai mutanen da ya kamata a ce kana bi a social media ɗin nan, musamman a wannan wata na Ramadan, wayanda za su dinga taimaka maka gurin ibada da sauransu. Ba gaskiya ba.
Sannan kuma social media ɗin nan ba da ita muka zo duniya ba, ita ma za a iya ajiye ta. We can go offline, mu yi ibadan mu offline. Maybe ka saka lokacinka, maybe idan ka tashi da safe, kafin ma ka taɓa wayanka ko ka hau wani social media, za ka yi karatun Qur'ani, za ka yi zikiri tukunna kafin ka zo ka taɓa wayanka. Zuwa lokaci kaza za ka ƙara ajiye wayanka, maybe idan la'asar yayi, ko ba ka ba, lokacin karɓan addu'a, ka yi addu'o'i da sauransu. Duk wannan zai taimaka mana.
Ƙwarai da gaske. So da fatan za mu yi amfani da wannan shawarwari da ma wasu shawarwarin da ba mu ba da ba wanda na san za ku ji daga wani fannoni daban-daban domin mu rabauta da wannan wata. A daidai wannan gaba ina tare da wani matashin mawaƙi a cikin shirin E-Spotlight. Normally gaye ne, ya saba yin waƙoƙi na hip hop, afrobeat da sauransu. To amma yau shi ma Ramadan ta taɓa shi. Yana shigowa ma za ku ga abin da nake faɗa muku. Muna tare da A-Boy wanda mawaƙi ne wanda yana waƙoƙin suna trending a TikTok sosai, amma a yau a wannan lokaci na Ramadan ya zo mana da wata sabuwar waƙa ta Ramadan. Idan kun ba mu dama, bari mu shigo da A-Boy. Give it up for A-Boy.
A eh, gaskiya ne, zahiri Abba.
Assalamu alaikum. Ya Ustaz.
Barkanka da shigowa.
Welcome.
Yauwa, barkanku dai.
Da fata ya shigo lafiya.
To alhamdulillah, ya ibada.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
So ba sani ba tafsiri zaka mana ne.
Ha to ai kai ɗin na ga kamar ma azumin bai ɗan taɓa ka ba ne, har
Eh to ai
Ai shi la ai baka sani
yanzu kana nan a gayanka.
to ai normal ne.
ba A boy, shi a baya ana azumi ƙara hum hum yake yi.
Ba yake.
Shi ne ai.
A-boy, ga masu kallo nan suna kallon ka, wane ne A-boy?
To da farko dai sunana Aliyu Abdullahi, ko kuma in ce Haidar, wanda aka fi sani da A-Boy Killer.
Ya aka yi ka fara waƙa, me ya inspiring ɗinka, sannan ma wasu irin waƙoƙi kake yi? Kar wannan shigar taka ta yi misleading ɗinmu.
Ƙwarai da gaske.
So abin da ke faruwa shine, da farko dai ni ba mawaƙi ba ne gaskiya. Farko rawa nake yi.
A Michael Jackson ne.
Daga nan ina rawa, irin in muka je event haka, akwai wani show da ake yi irin da sallah normally, ko ma waƙan wani ne kai miming irin ka yi. To lokacin ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani fim, wani High School Music. To a lokacin irin waƙoƙinsu da nike ji, su nike ɗan juya su sai in yi rap da su.
Gwadawa.
Irin kaɗan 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 a gurin nan, irin an ce waye ya iya waƙa. Tun ina ma jin kunya haka zan zo in ɗan gwada kaɗan kaɗan, sai na ce to a tunda ina iya mai da singing in yi rap da shi, why not in yi creating nawa idea?
Har ka fara fitowa. Naka.
Kamar da wasa kuma Allah cikin ikon shi sai mu ma muka fara.
Gashi kuma you have gone far.
Ga shi Allah cikin ikon shi kuma har music production ka fara yi.
Masha Allah.
Kana waƙa kuma kana production.
No be small thing.
No be small thing. So among da shi waƙan normal music da kuma production ɗin, wanne ka fi yi, wanne ka fi so?
Wallahi. Eh to gaskiya dai duka ina son su, saboda kowanne yana tafiya da kowanne.
Okay.
Kaga aiki ne, bari in baka misali, kamar a ce tela, kayan da zai zauna ya ɗinka ma kanshi ba zai taɓa yiwuwa a ce wani ya ma wani irin shi ba, ka gane? Ko kuma irin dole zai zauna ya ma kanshi abu mai kyau ne.
Mm, yawanci.
To kamar haka music production yake. Idan kai kake abin da kanka, waƙar farko kai ka fara irin concept ɗinka ne, kai ka san kiɗan da zai dace da waƙan, haka in mix down ka zo yi, kai ka san abubuwan da suka dace da.
Da za ka yi.
Mm.
To idan kuma muka shiga kan production ɗin naka, ko kuma bari mu fara taɓa ma waƙar. Idan za ka yi waƙa, just take us through the process. Ya kake samun inspiration, me kake yin tunani, ko kuma zama kake yi kana tunani kana rubutawa? Wani kamar yadda Abba yake faɗa sai ya ce sai ya shiga toilet yake tuna abin da zai faɗa. A ni dai a bakin Abba na ji.
Ai wani ne ya faɗa haka.
To kai ya fikirar waƙar ka take zuwa?
Eh to normally gaskiya duk waƙan da zan yi yana determining irin wane irin mood nake ciki. Idan na zauna na yi shiru, in ina yanayin farin ciki ne, to za ki iya gani irin waƙan da zan yi a kan wane yanayi nake ciki. Wataƙila na ɗan ji ni da wasu kuɗaɗe ne, zan ɗan yi bragging irin sai an jira, kin gane irin abu.
Ka ɗan yi nauyi. Eh.
Mm.
Wataƙila kuma irin na ɗan ji ni a yanayin soyayya ne, ta ɗan faranta min rai, to wataƙila kuma irin na sha duka ne, kin gane, irin safa ta ɗan taɓa ni, to waƙan da zan is depend haka abun yake.
Kana cikin ɓacin rai. Eh.
So mood ɗinka yana determining waƙar da za ka yi. So a matsayinka yanzu da kake mood ɗin Ramadan, ka yi waƙar Ramadan, za mu so mu ji wannan waƙan.
Eh.
Ka ɗan fara mana freestyle ɗinta kafin mu yi playing ɗinta.
To shi kenan. Wai yaushe ne za na ganka ya Rasulullah, begenka nake, Habibullah, nisan ka nake.
Hmm. Hmm.
Wai yaushe ne za na ganka ya Rasulullah, begenka nake, Habibullah, nisan ka nake, Nurullah, ƙaunar ka nake, Shafi'ullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah.
Ah, A-boy, kai za ka mana waƙan bikin Maryam, ba ki isa ki canza ba
Sallallahu alaihi wasallam. Ana yi.
To ba matsala ai.
wallahi tallahi.
Za ka biya.
Ba matsala.
Na biya ka kamar wata
Ba ka da matsala.
A-boy, mun gode da
Ai ba ma
2M.
kasancewa.
sai an biya ba.
Mun gode da kasancewa tare da mu, kuma muna maka fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbi, ina godiya ni ma.
Kwarai da gaske. To masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan segment na e-spotlight. Za mu je mu dan huta. Idan muka dawo, wakilan U-Report za su shigo domin mu ji yau da me suke tafe kuma wani maudu'i za mu tattauna. Idan kun shirya, bari mu je mu dan huta, ku dakace mu.
Welcome back. Barkanmu da shigowa sashen New Report. Muna 21st century, duniya tana juyawa tana canjawa. Zamani ya kawo mu lokacin da komai yana kan yanar gizo. Karatu ne, kasuwanci ne, zumunci ne, komai da komai yanzu yana kan yanar gizo. Amma abin tambayar a nan shine, ya muke yi muna kare kanmu daga shiga mugun hannu, mu san yadda za mu yi mu kare kanmu, wato digital literacy.
Ni ba ni zan ƙara wannan haske ba, za mu karɓi bakuncin wakiliyar UNICEF, ita za ta zo ta ƙara mana haske akan shi wannan digital literacy da ma sauransu. Za mu tattauna tare da ita, da fatan za ku kasance tare da mu. A daidai wannan lokaci za mu karɓi bakuncin Susan Akila. Susan, idan kin shirya, bismillah.
Barka, barka, barka.
Looking smart and
Just like Maryam ta buɗe wannan segment ɗin, ilimin fasahar zamani, wato digital literacy.
Haka, haka.
Menene wannan ilimin fasahar zamani ana ki fahimta?
Ilimin fasahar zamani abu ne da ya shafi yanda za ka san yanda za ka yi amfani da fasahar zamani, wato intanet, ko? Yanda za ka san yanda za ka shiga intanet, ka san yanda za ka nemi abu, ka san yanda za ka yi cuɗanya da mutane ba yanda ka bullying ɗinsu ba, kuma yanda za ka san mutanen arziki, don a wannan fasahar zamanin akwai mutane wanda su dai kawai 'yan damfara ne.
Ƙwarai.
So ilimin nan zai taimake ka ka san 'yan damfara, ka san mutanen arziki, ka san wani irin information za ka samu, kuma ka san wani irin information kai ma za ka sa.
Sosai, sosai. Ta ya mutum zai iya kare kansa daga shiga irin wannan problem ɗin?
Gaskiya wannan tambayan yana da kyau. Inda za ka iya kare kanka daga shigan irin wannan problem ɗin, especially yawancin lokacin in aka samu wannan damuwan fa mu Gen Zs ne. Domin kin san mu muna da hyper, in muka ga sabon abu muna amfani da shi da sauri and all of that.
Sosai.
So wannan ilimin fasahar zai saka ka kasancewan ka duba information ɗin da kyau. Me mutumin nan na faɗa? Ya mutumin nan na faɗan shi? Anya wannan mutumin arziki ne ko dai ɗan damfara ne? Don wani lokaci za a ce maka, ah, click on this link zai kai ka nan, ka dubi link ɗin da kyau. Akwai waɗansu link da daga ganin su ma inda suke kasancewa ba
Akwai damuwa.
Talking about irin wa'innan links ɗin, ba masu Allah kai haɗa mu da irin wannan links ɗin.
lahiya lau ba, akwai damuwa a cikin.
Amin.
Amin, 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 gaskiya.
But akwai wasu online tips da zaki iya sharing with people out there, the youth and the Gen Zs altogether?
Ah, sosai ma, sosai ma. So in muka shiga internet, gaskiya we shouldn't be quick to jump at just everything.
Everything.
Mutane da muke bin su a internet, mu duba tukunna, mu ɗan yi abu da ake kiran shi background check, ko kaga cewa ko are these people real? Because akwai waɗansu ma ba mutane ba ne. Akwai waɗansu kawai su dai sun saka fuskoki ne kawai a ciki. Akwai abu da ake kiran shi internet theft. We have to be very, very careful don mu tabbata cewa wani ma bai saci identity mu ba. Ya ne mutum zai yi bai saci identity ka ba? Kar ka saka too much information, personal information ɗinka kenan a ciki.
Sosai. A kan yanar gizo.
In ya zo yin password, mun san kowane internet shigan shi yana da password. Wani lokaci sai a ce, a kamar barin ba da example da Abba.
Sosai.
Sai ka ji abba1994 at gmail.com.
A'a, da ni? Hey! So, ban, amma me kike nufi da 1994?
Kin ga ba dai ya ba da sunan shi ba. A'a, ni dai ban ce komai ba, amma na ce kar dai ku saka password ɗinku da date of birth ɗinku, because these things are very easy.
Kar ki damu da shi, ci gaba.
Ana guessing quick.
Ana guessing ɗinsu. So ka tabbata cewa password ɗinka is very strong. Akwai maybe higher case ko maybe ka saka Abba da capital letter, sai ka saka kila maybe
The small letter.
For
abba_GenZProMax@gmail.com a maimakon abba 1994 at
1994.
Okay. Ke ma kina biye mata?
gmail.com. Waɗansu abubuwa kuma da za ka yi shine kar ka dinga, ba kowane link ka gani aka ce this link goes to kaza kaza sai ka danne da sauri ba, ba danne danne ba ne, kar mu yi saurin danna abu.
No problem.
Shi wannan manhaja tamu ta U-Report ko menene shi manhajan ya sa ya zama unique, ya fita daban, kuma ya zama wani safe app da matasa za su iya shiga ba tare da sun fuskanci irin wannan matsalolin ba?
Gaskiya a U-Report app kan da muke faɗawa kowane rana, duk abin da za ka yi, ko poll da muke yi, ko mental health help da muke je dubawa, mental health helpline da yake gurin da muke je dubawa ba, duk waɗannan abubuwan asirinka a rufe, ba wanda ya san ka je gurin, ba wanda ya san sunanka, ba wanda yake da personal information ɗinka, and duk information da ka faɗa ana taking ɗin shi very serious. Ba a babbada. Mun san dai akwai waɗansu sites, akwai waɗansu app a internet ɗin nan sadda information ɗin mutane ma suke yi, amma U-Report app kawai kai kaɗai ka san kana cikin gurin, kai kaɗai kuma ka san inda kake cuɗanya da mutane, za ka yi ka fita, ba wanda ya sani information ɗinka.
Sosai.
Ka dai tabbata duk abin da ka saka a wurin ba wanda zai san cewa Maryam ne ta saka, Susan ne ta saka, ko dai Abba.
Bayananka are safe.
Ku bi waɗannan matakan a gurguje domin sauke manhajar U-Report. Na farko, ku yi searching U-Report a manhajar wayoyinku ta Play Store ko App Store. Sannan ku danna download domin saukewa, sai ku buɗe manhajar. Mataki na biyu shine ku yi installing, ku zaɓi English a matsayin harshen, sai ku zaɓi Nigeria a matsayin program, sai ku danna continue. Mataki na uku shine ku yi joining akan chat page.
Za ku ga saƙo yana muku maraba zuwa wannan manhaja. Ku bibi saƙonnin sannan ku amsa tambayoyin. A ƙarshen tambayoyin za ku karɓi saƙonnin taya murna wanda ke cewa kun zama U-Reporter. Kada ku manta don duba wannan manhaja, chatting, labaru da kuma ra'ayoyi duk a cikin manhaja ɗaya. U-Report, ra'ayinku na da mahimmanci.
Wani abu kuma da nake so in yi magana akai shine cyberbullying. Na san ba mu ce komai akai ba, amma in muka fara maganan nan, cyberbullying wani abu ne babba da kwanan nan ya zama ko'ina.
Ƙwarai da gaske ya kamata mu yi maganan shi.
Ya zama ruwan dare.
Ya zama ruwan dare.
Mutane ne za su shiga suna ciccima mutane mutunci. Ka shiga intanet kana zagin mutane, baka san ko waye ne waye ba. In wannan ya faɗa baka ce a'a gashi ma kai kaza kaza. Ana zagin mutane with physical disability wanda ma ba su da, suna da damuwoyi da they are facing and they are struggling with it.
Gaskiya.
A zo a ƙara musu.
Kuma ana zagin mutane da shi.
Ana zo ana zagin su, ana kara musu.
Aka ja musu depression da sauransu
As haka
Sosai ma sosai.
sosai.
as Gen Zs ya kamata a ce mu mutane masu, we are responsible people. Bai kamata a ce mu muna jewa muna amfani da intanet muna kawo ma mutane damuwa ba.
Gaskiya ne.
Intanet ɗin nan kan da muka faɗa, akwai abubuwan da za mu koya da yawa. Mu yi amfani da shi mu yi koyan abu, mu yi amfani da shi mu ƙarfafa mutane wanda suke da damuwa, amma ba wai mu yi amfani da shi muna bullying mutane ba.
Sosai. Mu sa wa
Gaskiya wannan bai yi ba.
Ku bi waɗannan matakan a gurguje domin sauke manhajar U-Report.
mutane damuwa.
Na farko, ku yi searching U-Report a manhajar wayoyinku ta Play Store ko App Store. Sannan ku danna download domin saukewa, sai ku buɗe manhajar. Mataki na biyu shine ku yi installing, ku zaɓi English a matsayin harshen, sai ku zaɓi Nigeria a matsayin program, sai ku danna continue. Mataki na uku shine ku yi joining akan chat page. Za ku ga saƙo yana muku maraba zuwa wannan manhaja. Ku bibi saƙonnin sannan ku amsa tambayoyin. A ƙarshen tambayoyin za ku karɓi saƙonnin taya murna wanda ke cewa kun zama U-Reporter. Kada ku manta don duba wannan manhaja, chatting, labaru da kuma ra'ayoyi duk a cikin manhaja ɗaya. U-Report, ra'ayinku na da mahimmanci.
Eh.
Gaskiya Susan, kin ba da bayanai masu kyau, kin ba da bayanai masu amfani wanda na san mutane da yawa za su amfana da wannan. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Abba, ka bata drink saboda tana buƙatar ta sha ta ɗan ƙara relaxing.
Kin tabbata Abba zai yarda ya bani drink?
Na ga yana harara.
To ni ban gane ba.
Idan ma bai baki ba, ba damuwa, bari.
Za ki sha?
Abba, ɗazu fa na ce you're looking good fa.
Okay.
Baka tuna ba?
Ah no, tunda kin faɗa yanzu, no problem.
Yauwa to.
Eh.
Ya kamata ka bata drink. To Gen Zs, da fatan dai mun ɗauki shawarwarin da Susan ta kawo mana za su yi amfani ƙwarai da gaske.
To shi kenan.
Mu san inda muke shiga, mu san links ɗin da muke shiga, mu san wa muke following, mu san abubuwa, ba wai kawai saboda ga yanar gizo nan anywhere sannan kuma muna social media ɗin nan ta ko ina komai ma mu yi ba, a'a.
Susan, an ce ba kiya shan full cup.
Mu yi amfani da kanmu ƙwarai da gaske. Za mu je mu ɗan huta, da mun dawo kuma za mu zagaya Afirka a daƙiƙa 60. Mun je mun ɗan huta, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku kafin mu tafi hutu, mu za mu zagaya Afirka in 60 seconds da zarar mun dawo. To fa ga alƙawarin ku ya cika. A halin yanzu za mu zagaya Afirka nan kamar yadda na faɗa muku. Da fatan kowa ya haɗa kayansa, ku zo mu je mu ga me ƴan uwanmu matasa suke yi na abin alfahari a faɗin Afirka.
Eh, mun shirya mu je.
Idan kun shirya, ban gane ba saboda sai an tafi da kai dole.
Mun shirya mu je mana, mu je, mu je, mu je.
Let's go.
Wata matashiya mai suna Husna Rabi Alhassan, 'yar shekara 14 daga jihar Yobe, matashiya ce mai hazaƙa da basira tare da baiwa da Allah ya bata na zane, don ta ƙera samfurin ɗakin Ka'aba a garin Damaturu a jihar Yobe. Matashiyar da wanda a halin yanzu tana matakin karatun sakandare, kuma ta ce burinta shine ta karanta Architecture and Design a Jami'ar Federal Polytechnic da ke Damaturu. To Allah ya cika miki burinki kuma muna alfahari da ke. Matashi mai suna Abubakar Sadiq Umar shine manajin darakta na kamfanin harkar ma'adanai na Stero Limited. Yana jagorancin wannan fitaccen kamfanin a Najeriya da ya kware wajen haƙo ma'adanai da harkar ma'adanai. A ƙarƙashin jagorancinsa a kamfanin Stero Mining, yana kula tare da gudanar da aikin harkar ma'adanai a Wasa Mining da ke Abuja. Yana mai mai da hankali kan harkar ma'adanai masu muhimmanci, ciki har da lithium, wanda shine tushen ci gaba mai muhimmanci a kasuwar makamashi da ke duniya. Bayan nauyin da ke kansa na kamfanin, Umar yana ba da gudunmawa sosai ga farfaɗin ma'adanai da makamashi a Afirka. Ya halarci fitattun al'amuran masana'antu kamar taron makamashi na Afirka da taron albarkatun ƙasa da zuba jari na Afirka wato AFINS.
Inda ya ba da haske game da buri da ƙalubale a cikin masana'antar harkar ma'adinai ta Najeriya. To gaskiya muna alfahari da kai.
Barkanmu da dawowa cikin studio. Mun taho tare da mutane guda biyu, matasa guda biyu kamar yadda muka saba. Mun taho da Husna kuma mun taho da Sadiq Abubakar.
Abubakar Sadiq.
Kamar yadda muka saba.
Yau ma dai an ƙara samun namiji.
Eh, an samu namiji kuma an samu mace. Farin cikin da na yi, ba mu bar muku space ɗin ba.
Ba komai.
At least we are still there.
A dai ana samun mu dai time to time dai.
Kaga Husna ita mai zane-zane ce, ta zana Ka'aba.
Yar shekara 14.
Kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Husna, muna alfahari da ke. Sannan kuma ga shugaban 'yan mining.
Ƙwarai da gaske. Ga shi ɗan mining, shugaban.
Muna alfahari da kai kai ma, duk da dai baka ba mu wani percentage ba.
Kin san 'yan mining ɗin fa ana ganin su ana raina musu wayo fa. They are loaded, ina ga yaran ki. Wallahi tallahi they are loaded.
Bari, bari. To ni Abba, ko ɗan mining ɗin zan samu ne?
Ki aura?
Ka bani shawara.
Well, 'yan mining kuna ji.
Da wasa nake.
To masu kallo, bari mu tsallaka zuwa segment mu na ƙarshe, kuma daga nan za mu nannaɗe carpet ɗin shirin. Maryam ta ce a daina cewa tabarmar shiri.
Carpet ne da mu.
Za mu tsallaka zuwa That One Thing. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Gaskiya ina so Allah ya mun rahama idan na mutu.
Ina so Allah ya kira ni aikin hajji.
Eh, a yafe min azumi.
To Allah ya haɗa mu da daren Lailatul Qadari.
So nake Allah Ubangiji ya gafarta min zunubaina.
To rahama muke so duniya da lahira.
Gaskiya ina so Allah ya karɓar min gabaki ɗaya addu'o'in da na yi cikin wata.
To barkanmu da dawowa daga wannan segment na That One Thing. Maudu'in dai dama shine wani abu ne kake so Allah Ubangiji ya maka a wannan wata mai falala, wata na Ramadan. Za ku ji burika kala-kala, amma fa dole dole sai an samu masu burin kuɗi.
Sosai.
Dole ne, wannan wajibi ne. Maryam, a gama dariyan.
Eh. Ban gane in gama dariyan ba.
Kin ga
Yanda kake so Allah ya maka, nima ina so Allah ya min. Sannan kuma kai ne zaka fara faɗa mana wani buri kake so Allah ya cika maka banda Eldorado.
A'a, ni abin da nake so, abin da nake so. A'a, la ilaha illallah.
Azumi ake, Ramadan muke, a cire Eldorado ɗin nan naka.
A gaskiya ba a ce Eldorado ba, saboda Eldorado gari ne na arziki, city of gold.
Ehe, ehe.
Ina son Allah ya nuna min map ɗin ko a mafarki. Maryam, just imagine ki ganki a city wanda duka gaba ɗaya gold ne, musamman ke mace.
Anya Abba zaka ga wannan.
Ba za ki ji daɗi ba?
Gaskiya akwai matsala guda ɗaya.
Me matsala?
Akwai abinci bayan gold ɗin?
Kar ki damu.
Food dai.
Azumi muke yi, za ki iya azumi just for one day, just for one day ki sacrifice, ki tattaro gwalagwalai.
A'a, to da me zan sha ruwa kuma? A babu wannan zan. A okay, zan je in dawo ne?
Za ki dawo mana.
Oh, a ku kawo jakunkunan ku, zan je in kwaso muku.
Kila kuma in kika je can, kila kuma ki ga hanyar ta ɓace, ba hanyar dawowa.
A insha Allah, ai muna nan muna ta addu'a.
Okay.
Lokaci yayi da za mu nannaɗe carpet ɗin shirin namu, ba dan mun so ba, sai dai lokaci ya riga yayi ticking, babu yanda za mu. Kar ku manta da social media handles ɗinmu suna nan, muna ta ko ina, muna X, muna Facebook, muna TikTok, muna Instagram. Duk inda kuke za ku iya mana DM, ku tura mana wani irin talent kuke da shi, mu kuma za mu inviting ɗinku domin ku zo a dama tare da ku. Kada ku manta, be on the safe side. Sign out.
Kuma kar ku manta da manhajar nan ta U-Report, kamar da kuka sani dai muna ta shigowa da wakilan U-Report nan suna ƙara bayanai, so ku tabbatar kun yi download wannan manhaja ta U-Report.
Ƙwarai.
Manhaja ne da za a ji ra'ayoyinku. Idan misali a yanda kake kana so ka faɗi wasu abubuwa babu dama, ko kuma misali in misali yan akwai wanda zai je sai yana so sai ya je gidan rediyo, gidan rediyo nan sai ya biya kuɗi da sauransu.
Sosai.
U-Report ɗin nan is free. Duk wani ra'ayi da kake da shi, duk wani abu da kake so ka faɗa duniya ta ji, a U-Report ɗin nan za ka yi shi, kuma it's absolutely free. Kawai downloading ɗin shi za ka yi. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da mu da shirye-shiryen Arewa 24 a cikin Arewa 24 on demand. A daidai wannan gaba, a sha ruwa lafiya. Ma'assalam.